Yadda muka tsara wancan satin, mun yi yadda ake siyan domain ko domain, wanda mun ce a kusan kamfanukan da ake siyan domain, a nan ake siyan hosting. Mun ba da misali da Google Host, inda muka je muka nuna farashin su, sannan kuma mun je mun shiga Qservers, shi ma mun ga farashin su, inda a ƙarshe muka zaɓa mu siya a Qservers ko. Kuma a nan domain ɗinmu da muka siya, mun siye shi ne a kan ₦1,000, a madadin can da suka siyar mana shi, za su siyar mana shi a kan ₦1,200. To bayan nan kuma mun gane cewar yana da kyau idan za ka sai domain da hosting, to ka ƙoƙari kar ka karɓi na free ɗin da suke cewa ka zo ka sai hosting amma ba ka domain free. Za ka iya karɓar shi ko ka saka wani domain wanda za ka iya amfani da shi wani abu na daban. Alal misali, wanda aka yi amfani da shi a matsayin wani tutorial ko aka yi amfani da shi a wani ɓangare, amma wanda ka san za ka yi amfani da shi a gurin da yake na kamfani ko wani ya baka aiki ka aiki da shi, ko za ka yi amfani da shi a gurin da yake ba ka son ka samu wata matsala, to yana da kyau ka sai domain ɗinka daban, ma'ana ka biya kuɗi ka siya, ya zama mallakin ka, sannan ka zo ka sai mai hosting daban. Abin da nake nufi a nan shine ka sai shi kowanne da kuɗinsa. Kar ka ce an baka hosting, ka sai hosting, an baka domain kyauta. To dalilin da yasa yau aka baka wannan domain ɗin kyauta saboda ka sai hosting. Duk lokacin da ka zo ka ce hosting nan bai mun ba, zan canza, domin domain ɗin ba su ba. To za ka iya siyan hosting da domain ɗin a tare, amma ka ware da za cewa ko ne ka biya kuɗinsa. Sun san cewa siya kai ba wai kyauta aka ba. Yawwa, mun yi bayani akan wannan. Saboda haka shi yasa wancan karan sai muka je muka sai domain ɗinmu, sunansa hausatutorials.com.ng. Ga sunana, sannan ga hosting ina da na siya, ban sai hosting ba ko, amma na sai ne domain. Ga sunan, iya adadin domain ɗin da ka siya za ka gansu. Na sai guda uku a nan wajen. Bari mu ga domain ɗin da na siya. Ga su nan ko, ga ɗaya nan, ga ɗaya, ga ɗaya, ga wanda muka siya a ƙarshe ko. To a yanzu za mu je mu sai hosting ko mu nuna yadda ake siyan hosting. Sannan mun ce za mu yi linking ɗin hosting ɗinmu da domain ɗinmu. Abin da ya sa za mu linking ɗinsu saboda ba a kan server ɗaya suke. A nan muka sai domain, a wani kamfanin kuma muka sai hosting, saboda haka ba su san juna ba. Yawwa, a wancan lokacin da muka sai hosting mun sa abin da ake kira DNS, domain name server. Domain name server mun kwafo daga can hosting ɗin. Kun gane ko? Mun kwafo domain name server na wancan hosting ɗin, mun zo mun saka a nan saboda ya linking ɗin su. To amma yanzu za mu iya ƙara shiga mu tabbatar da cewa domain name server da muka saka shi ɗin ne. In ba shi ba ne ne muke so mu saka, za mu iya canzawa. Still muna da damar mu sake canzawa. Kun gane ko? Yanzu kafin mu canza, mu je mu ga hosting ɗinmu. Inda muka yi hosting sunan shi Interserver. Sunan shi Interserver. Interservers, interserver.com shi ne kamfanin da na sai hosting. Already na riga na siya, amma zan mu process ɗin mu nuna yadda za a siya ɗin. To ga shi mun zo kamfanin. Kana da dama ka siya ko, kun gane ko?
Amma inda na zaɓa nan, dalilin da yasa na zaɓa nan saboda sun ce min ne unlimited web hosting. Akwai kamfanin da wanda yawa suke ba da unlimited web hosting, amma na duba na ga zai fi mun. Na ɗaya shine unlimited, za ka sa za su baka space iya yadda ka ga, iya yadda ka sa abu ka za su karɓa. A wani hosting ɗin, mun dawo nan wajen su server, za mu iya ganin hosting suna cewa za su baka 5 ko 2 gig ko wani abu.
Suna ƙayyade.
Suna ƙayyade maka iya adadin. Kamar misali, kalli nan, sun ce ne in ka biya 2005 a shekara za su baka ne 2 gig. Wannan 6005 za su baka ne 10 gig, 9000 15 gig, ga su nan, ga su nan ko. Ba kenan in ka ɗauko wani bidiyo mai nauyi wanda yake da kai 2 gig ka ɗaura a shi kenan ya gama cike ko. To amma nan sun ce mun ne unlimited web host, gane ko? To bayan nan kuma da na kalli farashi, ga farashi shine ne $5 per month, $4, amma 3 years. In za ka sai na shekara 3, shi ne za ka biya duk wata dala 4. Gane ko? Nawa ne dala 4? Sai ka dawo ka ce ma $4 in naira ko to naira ne 1,400 ko?
A wata ne.
Kowane wata. A su kuma nan kowane wata 3,000, a 350. Haka za ka ce a sauƙi, amma ka kalli abubuwan da su waɗancan za su baka sai ok, $5 ma ya kamata mu ce ko, inda mu ba na shekara 3 za mu nan ne za mu na shekara ɗaya za mu sai mu ce ne $5 ko? $5 ya kama nawa? 18 ko 1008. To abubuwan kuma da ƙara dubawa su ne suna da duk waɗannan abubuwan. Za mu yi amfani da WordPress, suna da shi ko? Sannan ga sauran waɗansu CMS. Mun faɗi cewa CMS shi ne Content Management System, wanda in ka ɗora shi zai maka managing ɗin komai da komai. Ya kai kawai ka dinga ɗauko abin da kake so ka ɗauko ka ɗora, ba sai ka shiga ka sa code da kanka. Shi zai sa ma code, shi zai maka managing ɗin database, ya maka managing ɗin duk abubuwan da ka saka, in ya rage maka aiki. To duk waɗannan content management ne, amma wanda ya fi yawa, wanda aka fi amfani da shi a duniya shine ne WordPress. To suna da shi, bayan nan ma suna da wasu abubuwa da yawa. Sannan sai me? 30 days guarantee. Idan ka siya za su ba kwana 30 ka gwada, in ka ga bai maka ba za su dawo ma da kuɗin ka. Sannan in ka siya, price no guarantee. Wannan yana nufin ka siya shi za ka ci gaba da biya. A wannan kamfanin za su ma sauƙi a farko, amma shekara mai zuwa za su caje, za su ƙara maka. To duk waɗannan da wani abu ne wanda aka zuwa kamar yadda muka ce sunan kuma suna ba da hosting kala-kala. Shared hosting, mun yi mun fara bayanin sa wancan karan. Shi ne wanda za a baka gidan haya ne, a baka ɗaki ɗaya da abubuwan ka na buƙata. Bayan shared hosting suna yin ASP.NET hosting, shine window hosting. Kai design ɗin website ɗinka da Visual Basic Studios ko wanda yake window hosting ne, nan za ka zo. Kun ga shi ma kuɗinsa duk ɗaya ne da wannan ko, $5 per month. Sannan akwai VPS hosting wanda shi ya ɗan fi tsada, shi kuma shi ma za su baka iya adadin ne RAM ɗinka, za su baka 2 gig RAM, speed ɗin kwamfuta. Kai da ka san kwamfuta a ce wannan ta fi wani sauri ko, da shi ma hosting ɗin wani ya fi wani sauri. Sannan za su baka mai 30 gig SSD, hard disk kenan, za su baka space. To shi wannan yana da wani abubuwa wanda waɗancan ba su da shi, za mu zo mu bayani a kansa daban. Sannan sai dedicated, shi ne a baka gidanka kai kaɗai ko ba a haɗa ka da kowa. Duk speed ɗin da za a baka na RAM na komai naka ne. Ga shi ma nan sun faɗa ko za su baka Intel dual core, shi ne speed ɗin processing ɗin, kamar a ce kwamfutar ka tana da core kaza, dual core ko core i Sai memory za su baka 1 gig, hard disk za su baka 250 gig, sannan kuma gidanka kai kaɗai. To duk waɗannan a yanzu ba ma buƙatar su, gane ko? Mun ce dedicated hosting, idan kana da kamfani babba kamar irin misali irin su INEC, suna son su tattara abubuwa na mutane da yawa na cikin Najeriya, kuma ana buƙatar sauri a lokaci ɗaya, mutane suna applying wajen, suna kaza suna kaza, to ya fi kyau ka ba su shawara su yi dedicated hosting. To bayan nan kuma sun ce mana free migration service. Idan za ka gudo daga wani kamfani ka dawo, ba ka biyan komai, ya ka ci ka zo ka biya kuɗi kawai, su za su wani lokaci su taimaka maka wajen transfer ɗin abubuwan ka dawo. Sannan za su baka website builder. Idan baka son ka design website ɗinka da WordPress, to akwai da su baka wani abu kawai kai ma ka ɗauka ka ɗora. Yawwa, sannan akwai email ko? Mun ce maka idan ka sai hosting kana da domain, za ka iya creating email naka maimakon ka yi email da Google ko? In ka je ka email, misali sunanka, misali Musa, in ka je za ka yi register da Google, to dole bai dai sunan email ɗinka ya tafi da sunan Google, umar@gmail.com. Gmail ɗin yana nufin Google Mail. To kai ma yanzu da kana da hosting naka, to za ka iya yin email naka daban, yawwa, da sunan domain ɗinka. Misali domain ɗin shi ne hausa tutorials.home.ng. To kun ga kenan muna so za mu iya zama mu ce muna son email, sai a ce Umar, email ɗinsa za ta zama umar@hausatutorials.com.ng. To shine nan. Sannan sai suka ce idan ka sai hosting ɗin ba za su sayar maka da ne da domain a nawa? $1.99. Sai aka yi haka ne, amma za su ma rangwame. Ga control panel, za mu zo control panel inda za ka shiga ka caccanza settings ɗin website ɗinka. To ga dai abubuwa da yawa wanda ba mu iya bayanin su gabaki ɗaya lokaci ɗaya, kun gane ko? Suna gaya mana cewa akwai mai 99% uptime, kenan kusan 100% baka da matsala, website ɗinka yana kan online. To duk waɗannan abubuwan da kowane hosting za ka suna da shi. Sannan ga support, mutanen da za su ci gaba taimaka maka kana da wannan. Dan na gwada gaskiya, lokacin da na samu matsala na ce an biya an cire min kuɗi na sau biyu ko, na yi ta hira da suna gaya musu abubuwan, suna kuma ba ni shawarwarin abin da ya kamata. To shi kansa support yana da amfani a website. Wa ala kana da matsala za ka tuntuɓe suka ce to ga guri kaza. Live chat yanzu kana danna za su chatting da su a message, su tura musu, tura musu. Yawwa, to yanzu dai mun ga cewa muna son za mu sai hosting ɗin nan. Mun ga muku cewa hosting ɗin nan, shared hosting za mu siya ko? Sai mu ce buy now. To yanzu gashi nan ko, sun ce mana register a new domain. Idan yanzu muke son ne new domain, sai mu zaɓa already an yi ko, da kuma me, I already have a domain, already na da kun gane ko? To me zan ce musu? Zan ce musu I already have a domain ko? Idan ina da, sai in ticking akan I already have a domain, sai su ce to rubuta domain ɗin .com.ng. Ga shi nan ko? Bari ma mu copy, Control C.
Abin da ka sa a nan.
A ai kalli cewa aka yi register a new domain. Idan yanzu muna son wani sabon domain ɗin, za mu yi register sa, za su caje mu $1.99, $2 kenan ko? A taƙaice wajen 600 naira ko 700 naira. To amma tunda muna da shi, ba wani za mu sake siya ba, sai mu clicking a ce mai I already have a domain, sai mu rubuta shi, mun kwafo shi ko? Sunan shi ne. Kun ga nan yana searching ɗin nan, zai je checking ya tabbatar da cewar yes, an yi rijistar shi, akwai shi. Kun gane ko?
Idan babu, sun ce me? We do not offer domain registration for domain. We will only be able to provide web hosting for this type of domain. Ma'ana ba su mana, kun gane ai mun ce .com.ng, waɗansu kamfanukan ba sa register .com.ng. Ni kuma ina son ne .com.ng. Yana ɗaya daga dalilin da ya sa na koma na siya nan kawai. In kana son ne .com ko sauran irin su .org suna yi, amma wanda ya shafi Najeriya, wanda ya ƙare da NG ko su ba sa. Kun gane ko? Shi ne abin da suke gaya mana nan. Amma sun ce za su iya yi mana hosting da domain ɗin, amma ba su sai mana inda yanzu ce ma su za mu siya, to shi ne su gaya mana already, kuma mun riga mun siya. Sai mu ce me? Continue ko? Yanzu ga shi sai suka ce idan sai mun yi login idan already mun yi register da su, shi ne nan login ko existing. Idan kuma mai new user ne, baka taɓa register da su ba, sai ka shiga nan create and continue. To yanzu sun ce mai login, already sun min login ko da wannan email ɗin, sai in ce mai continue. Yanzu za su tambaye ni sunana, kun gane ko? Bari mu sa Jamilu Ciroma Company, Jamilu Ciroma College, address number 1 Sarkin Yaƙi Road ko Kano 99. Ce continue. To yanzu ga abin da suka caje mu, $60 ko a duka a matsayin shekara. Sun mana ragin 10% shi ne discount ko? To sannan ok, ga ragin idan a shekara ne muka biya shi 10%. Idan za mu biya na shekara 2 za su mana ragin nawa? 15%, zai kama $150. Idan 36 months, shekara 3, za su mana ga kuɗin. In ma muna son mu sai iya na ne wata wata za mu biya, sai mu biya nawa yanzu? $5. Idan gwaji ne za ka yi, ba wani za ka yi wa aiki ba, za ka iya yi ka biya na wata ɗaya kawai, ka saka abubuwan ka gwada, ka ga yayi, ka ci gaba da biya, in bai yi ba ka cancel.
Da zan sake biya, zan iya ƙara
Yau za ka iya ƙara. Sai wannan coupon ko? To menene coupon ɗin nan? Da yawan wani lokacin kamfanuka sukan yi promotion, sukan yi irin rangwame, amma sukan ba da wasu abubuwa da mutum zai saka. In saka su sai ne sannan rangwamen zai hau. Ƙari, ma'ana ƙarin sauƙi idan kana da lambobin, wani lokaci sukan bayar. To wani lokacin idan baka san da lambobin ba, ka iya zuwa kai searching, ka ce me interserver coupons misali, ka zaɓi wannan mu gani, sai ka shiga ka ga wanne ne suke da shi. Ba na jin suna da shi ba. Ga wani nan, bari mu shiga mu gani. Kun gane? Wani lokacin yana da kyau duk ka san da irin wani abubuwan. Akwai sauƙin da ka saka za ka iya samu in akwai shi. Ga wannan sun ce standard web hosting first month ko nawa za su yi maka ragin wata farko, za su caje ka 0.0 0.0 first month ko shi za su caje ka. To bari mu gwada mu gani ko mu za mu iya morar wannan. Me za mu danna? Ga code ɗin nan, sai mu ce copy code ko, sai mu je mu shigar da shi a inda muka je wajen siyayya. Sai mu shigar da shi a nan, sai mu gani za mu iya samun wani ragi idan mun saka wannan code ɗin. Ok, ga sun mana ragi ko? First month za mu biya nawa? Discount price nawa?
0.0. Kuma kenan a dama na wata ɗaya muka ci. To sun ce na wata ɗaya za su yi mana ne rangwame, mu biya nawa? $0.0. To kenan nawa za mu biya duka a yanzu? $0.01. Da ya kuma biya $5, mun je mun nemo wani code wanda muka saka za su yi mana rage. Ban sani ba ko kun gane.
Da za a samu sauƙi sosai.
Yawwa, yanzu mun samu sauƙi. Maimakon mu biya $5, za mu biya nawa? $0.01. Nawa ne ma $0.01 ne? Na Google, $0.01 in naira nawa ne? Za mu biya ₦3. To irin waɗannan yana da kyau duk lokacin da ka zo hosting ko ka dinga duba wannan code ɗin. Kamfanuka suna da shi, kuma baka san da shi bai dai ka je kai searching a Google. Suna ka rubuta sunan kamfanin ko kamar yanzu na rubuta mai sunan kamfanin, na ce Interserver Coupon ko na yi searching, na je na duba inda suke da shi. To kaga yanzu mun samu rangwame, maimakon mu biya $5, nawa ne $5? Ok, to ashe mun samu sauƙi gida. To idan mun gama sai mu ce me place order, amma sai mun zaɓi da me za mu biya. Suna da a sa credit card ko a amfani da me PayPal. Simpler way to pay online. To in kana da shi kawai sai ka shiga PayPal ko ka ce ta PayPal za ka biya, kuma mai credit card ne to za su tambaye ka ka sa card number ko a nan ko mu sa shida ko mu zaɓi watan shida ko 2015. Sai wannan CVC number in ka saka sai ka ce ne place order. In ka je wata na biyu za su caje ka wannan 1,800, amma za su turo maka cewa kwanakin ka sun ƙare, in kana son ka renewing, ka renewing. Kun gane ko? In ba ka so kai cancel kafin watan ya cika. Don watan ya cika ka riga ka sa musu katin ka, to kawai za su ɗauki kuɗi. To saboda haka idan ka biya me za ka yi? Za su baka space. To yanzu tunda already ina da login da su, bari in nuna muku wancan hosting ɗin nawa da kuma abubuwan da ko tunda already na yi login da su. Kun gane ko? Na riga na siya. Sannan kuma kamar yadda na ce, ina da referral link. Wanda zai siya hosting a nan. Kun gane ko? Zan ba shi link ɗin. In ya bi ta link ɗin, to za su biya ni kamar a madadin cewar na turo musu customer. Kun gane ko? To akwai referral link ɗin, zan saka shi a cikin bidiyon a cikin YouTube channel ɗin, a ƙasan channel ɗin. Wanda yake so ba ko da ba yanzu ba ne, ko zan iya sharing a waɗansu social media don waɗansu su siya. To yanzu zan yi login tunda already ina da hosting da su. Na yi amfani da remember me nan gaba na zo ba sai na sake login ba, kawai zai buɗe min. Yanzu ya buɗe min. To yanzu already mun yi login. Saboda haka idan ka biya, za su tura maka password ɗinka da username ɗinka zuwa kan email ɗin da ka ba su. Za su tura maka password. Wata password za su tura maka? Ta hosting, ta control panel. Gane ko? A nan ka zo ka rijista, akwai password nan ta shiga ne ka biya ka ga abin da ka siya. To amma za su ba ka mai password ta control panel. Control panel kuma shine inda za ka je ka ɗora website ɗinka, abin da kake so ka ɗora. To yanzu ga shi already na riga na sai hosting ɗina, sun gaya mun ina da domain ɗaya da su. Shine domain ɗin da na siya $1.99 ko? Shine wannan hannu.com. Sannan da hosting ɗina na ɗora shi akan hannu.com. Kowane hosting dole yana buƙatar domain. Shi yasa tun da muka je siya sai da suka fara tambayar mu sai domain ko mu saka domain ɗin da muke da shi.
Ina ko inda suka ce ne register new domain ko I already have ne domain ko. Kusa da haka, duk lokacin da ka sai hosting, dole sai ka sai domain, ko kuma already kana da shi, sai ka saka musu don su yi ɗinsa, don ba za ka shiga control panel ba sai kana da domain. Sa man na sai hosting guda ɗaya, na sai domain ne guda ɗaya. To amma me nan hannu.com, nan ma me hannu.com, saboda me hosting da na siya na haɗa shi da wannan domain. Shi yasa ba za ka siya hosting ba sai kana domain, ko dai ka siya a gurin su ko ka siya a wani guri ka zo ka haɗa. To yanzu ga hosting, me za me yake me ta yaya za mu gani? Za mu iya shiga nan mu ga hosting ɗin ko inda muke sun ba mu hosting, ko mu shiga nan mu ga me domain ɗin da suka ba mu. In ka taɓa nan domain ɗin, zai nuna maka bayanai akan domain ɗin. Yanzu bari mu fara duba domain ɗin. Ga shi nan ko sun gaya mana ga domain ɗin da muka siya ko gane ko ga lambobin, ga kuɗin da muka biya, kuɗin domain ɗin. Yanzu na shekara mai zuwa inda zan ƙara biya, zan biya nawa? $11. Amma a farkon siya sun mun rage. Is active, ma'ana is online, yana aiki ko. Sannan ne duk shekara ne. Nawa zan biya? $11 next year. Yaushe na siya? September 3rd ko 2019. Yaushe zan ƙara biya? September 3rd 2020 ko na riga na biya. To ga sunana da na rijista. To ga abin da nake so nuna mana, DNS ko kuma mu ce ne name servers ko kuma name servers shine ne lambar da ke linking ɗin hosting da ne da domain. Wannan lambar tana jikin domain ɗina ko muka je jikin hosting ɗina ma ita za mu ga. Idan na je hosting ɗina, wannan a jikin domain ɗina yake ko. Bari in koma jikin hosting. Sun gaya min nawa ga hosting ɗin, hosting name ɗin na haɗa shi da me da domain ɗina. Nawa na biya? $54. Gani ko $60 ne, amma an ban rangwame, na biya nawa? $54. Active, yana kan online, yana aiki. Wani irin wannan ne standard hosting, ko mu ce masa shared hosting. Su anan suna kiransa da standard hosting, na haya ne ko, ma'ana ba kai kada ya ba, kana sharing da. To yanzu ta za a ga sauran settings, sai in shiga nan settings, zai kawo min sauran bayanai akan hosting ɗin wanda nake so in gani. To ga shi nan, a nan mun gami default DNS server. Me suka sa? DNS 2006 a troublefree.net, kamar yadda aka saka a cikin domain ko. Tunda a nan na siya, ba na buƙatar da sai na haɗa su, su za su saka mun a can, su saka mun a nan. Kun gane ko? Tunda da a guri ɗaya suke. Sannan ga sauran bayanan ko, active yearly. A nan ƙasa sun ba mu gurin da mu je mu shiga control panel. Control panel shine gurin da za ka je an ɗora website ɗin, saka database, ka saka design, ka saka duk abin da yake so ya fito da sauran bayanai wanda ba yanzu za mu iya kallon su ba. Abin da dai muke kamata mu duba nan shine DNS server ko sorry, domain name server, shine in short ake ce masa ne DNS ko domain name server. To idan mun siya hosting ɗin mu a wani guri, kamar yadda yanzu muke ko mun siya a qservers.net, hausatutorials.com.ng, muna son yanzu mu haɗa su su aiki tare, sai mu kwafi wannan DNS ɗin, sai mu kwafi. Ga su nan guda biyu, yawanci yana zuwa guda biyu, na sama an sa masa A, na ƙasa an sa masa B. A wani kamfanin za ga an sa 1 ko 2, ya danganta da yadda suka sa. Yadda suka sa kai ba ruwan ka da kun gane ko ka kwafa kawai za ka ga an sa mai DNS a gurin ko name server, ko a sa domain name server ko a sa name server ko a sa DNS, duk shi ne kuma za a gan shi haka. To sai mu kwafa, sai mu kwafi. Muka kwafi ɗaya ya isa, kun gane? Tunda me bambancin su? Na sama A, na ƙasa ne. Sai mu canza, sai mu koma ina?
Server ko inda muka sai ne domain. Sai mu zo nan inda aka sa wani ɗan alamar spanner, yana nufin setting kenan. A wani guri za su iya sama setting ko sama wani abu. Under Hausa Tutorial ko, sai mu taɓa nan. Shi ne zai kai mu inda za mu canza domain name server. Sunan domain ɗin shi ne kawo mu nan ko, sai mu shiga mai change me name server to your domain point ko. Kun gane ko? Change the name server to your domain point. Sai mu shiga ga name servers ɗin already mun saka. Kun gane lokacin da muka sa? A lokacin da muka zo siyan wannan domain ɗin, mun saka wannan, mun ce za ka iya a lokacin da ka zo siyan domain, za su iya baka option a lokacin in kana da name service da kake so ka canza na wani hosting, ka sa a lokacin, ba wai daga baya ka canza ba. In kana za ka iya dawowa daga baya ka canza. To sai na zaɓa, muka ce mai default domain, to za su yi amfani da nasu domin a name server na wannan key servers. Amma muka ce namu shine wannan custom name servers ko, to shine za ka sa. Yawwa, already mun kwafo shi ma, gashi nan mun saka tun wancan karan. Kun gane ko? Dalilin da ya sa muka saka tun wancan karan, saboda duk lokacin da ka canza name server sai ka ɗan ɗauki lokaci kafin su ga juna. Kun gane ko? To shi sa muka saka tuntuni, sai da mun zo yanzu ya riga ya yi propagation, sun ga juna. Kun gane ko? To dan yanzu muka saka, to ba zai aiki a yanzu, sai mun ɗan ba shi lokaci, zai ɗauka awa 2, awa 3 har zuwa 24 hours, kwana ɗaya, kafin su sasanta da wannan hosting da wancan ne. To tun a siyan domain ba, in ka san ba a nan za ka hosting ba, to tun daga wurin ka saka ne, ka sa name service ne wancan hosting yadda ko kuka saka. In kun koma baya kun kalli wancan bidiyon da muka yi, za ku ga inda muka saka wannan name service. Saboda haka in ba mu sa ba yanzu, sai mu pasting ko abinda muka kwafo ko, sai mu ce mu paste ko. Mun paste ma duk iri ɗaya ne already dama shi ne. Kun gane ko? To sai mu ce mu change name service. To amma yanzu ba mu click a nan change name service, saboda me? Zai ɗauki lokaci, sannan kuma already ma shi ne, ba wani canji ba ne. Kun gane ko? To saboda haka yanzu domain ɗinmu da hosting ɗinmu sun san da juna. Kana taɓa wannan domain ɗin, kai typing ɗinsa address bar, na zai nuna ka, zai tafi wancan hosting ɗin ya nemo host website ɗin da yake da wannan domain ɗin, ya zo ya nuna maka a kan screen ɗinka, a kan browser. Yanzu muka yi searching da Hausa Tutorials, Hausa Tutorials ko .me com.ng, me zai nuna mana? Amma wancan karan da muka yi tafi ba ka bai nuna komai, cewa ya baya in ba alama yanzu sun san wannan. Yanzu ya tafi ya je ya nuno a can da ya ji, sai ga ba komai, kawai sai wannan abin ya nuna Hausa ne tutorials.com.ng. Yanzu ba komai a kansa, mun je mun gani. Ya za mu koma kan hosting ɗinmu mu ga in mun je control panel, ka riga ka sai hosting ko ka biya kuɗi, sun ba ka password ɗin, to ta yaya za ka yi control panel? Akwai hanyoyi ta shiga control panel. Na farko shine inda ka sai hosting ɗin, a nan gurin za su ce maka me, za su baka me hanya ta shiga control panel. Ga shi nan ko? Sai mu shiga nan, mu je mu click, sai su ce "Login to control panel", sai mu click, sai ka jira ka gani. Ga shi har sun buɗe maka control panel. In dai ka shiga da kai kanka, ka yi login a can website ɗin su nan gurin ko, ai da muka yi login a nan ko, kafin mu ga wannan bayanan wani ba zai iya gani ba sai mu da muke da ne hosting ɗin. To shi yasa kana taɓa nan login, za su kai kama control panel ɗin kai tsaye, ba sai sun tambaye ka sun ce ka sa password ɗin da suka turo maka a email ba. Kun gane kuwa? Kun gane ko? To shi ne. Kun ga yanzu har ya kawo mu mai control panel. Hanya ta biyu ta shiga control panel shi ne ka je ka saka mai domain ɗin da kai rijista. Mun ce da aka sai domain ba sai kana da aka sai hosting ba sai kana da Domain. Saboda haka domain ɗin da ka yi rijista da shi a hosting ɗin aka haɗa su tare, sai ka zo ka shigar da shi a nan. Domain ɗin na shi ne mai hannu ɗaya ne com. In haka ne tafi kawai zai buɗe min website ɗin da na ɗora. To amma yanzu me nake so in shiga? Control panel, dan in ga inda zan canza hosting ɗin ko ƙara wani abu ko in goge wannan ko in wani. Yawwa, hanya ta biyu shine ya ka sa sunan domain ɗin, sai ka zo ka ƙara forward slash, forward slash, sai ka sa C panel. Me C panel? Control panel ko? C ɗin yana nufin control ko? Kun gane ko? C ɗin yana nufin ne control. Sai ka danna ne enter. Zai tambaye ka ka sa password. To yanzu na tambaye ka, waɗansu ba sa kawo wannan abu. Gane ko? Sun ce if you are behind a firewall that blocks port 2083. To idan firewall ɗin ya yi blocking ɗin wannan, to mu taɓa nan. If we are not, idan firewall ɗin mu bai yi blocking ba ko, mu shiga ta nan. Idan kuma firewall ɗin mu baya bar mu shiga ta wannan port ɗin, to mu shiga ta nan ko mu shiga nan. Yanzu ya ce mana ga control panel ko C panel. Yanzu da ke tambayar mu username da password. Ta za mu san username da password? Kamfanin da muka sai wasu su za su ba mu. To yanzu wannan ita ce hanya ta biyu ta shiga ne control panel. Control panel shi ne inda za ka shiga, ba kowa zai shiga control panel ba sai kai mai design website. Kowa user sai dai ta ɗin ne hannu ɗaya da ko da zai shiga ga shafi na ya siya abin da zai siya, ya taɓa abin da ya karanta ya fita, amma ba ya da ikon shiga system. So shi yasa masu sa password. Na kwafi password ɗina, na ce mai login. Za ce mana login successful ko? Sai ka shiga kan wajen nan ko? Sai ka ce change password security. To, su ce mu sa mai old password, bari sa new password. Yawwa, za kuma ka iya bi password generating, kun gane ko? Ka generating password, misali kana danna nan, za su ma generating password, kun gane ko? Sai mu kwafa, su ce da wannan password ɗin za mu yi amfani.
Duk wahalar shaɗa na da fuska.
Ai kai sa password mai nauyi gaskiya, wanda ba kowa zai iya sa. Sai ka ce "I have copied the password, use the password" ko? Yanzu kawai da shi za su yi amfani. Sun ce mai password ne very strong, sa password da yake strong. To sai mu ce ne change password now ko? To amma fa sai ka kwafa, sai na sake sa, tunda na canza password sai na sake ne, sai na sake ne, sai na sake shigarwa sabuwar da na canza ko? Yanzu sai disk usage, disk usage ko? Ko abubuwan da na saka akan hard disk din, gurin da suka bani, ma'ana irin abubuwan da na saka, nauyinsa shine ne 1.12 gig. Amin. Wannan alama tana nufin infinity. Idan ka je ka sai hosting aka baka 2, a nan gurin za ka gani 2 gig. Ma'ana a cikin 2 gig ina na yi amfani da ni 1 gig. Amma nan da suka sami infinity na nufin ba iyaka. A dama sun ce min unlimited memory. Sannan sai mai physical memory da nake amfani da shi. Sun bani 3 gig memory, bani ko? To amma a cikin 3 gig memory ina na yi amfani da nawa? Ina kan amfani da nawa? 42.7 megabyte. Ko 1 gig bai kai ba, ko 500 megabyte bai kai ba. Na yi amfani da 1.54%, 1% na amfani da shi a yanzu. Sai mai bandwidth ko? Shine adadin mutanen da suke ziyarta. To yanzu website ɗina, idan ina nufin ana iya adadin ziyartar da na yi ko? Na yi ziyarta ta ne 576 megabyte ko? Amma me infinity shi ma ba iyaka. Duk wata ne, duk wata yawancin kamfanin suke ba da bandwidth. Sai add on domain, shi ne abin da ya kamata nan mu ba da hankali. Shi ne domain nawa za ka ƙara, website nawa za ka ƙara a kan wannan. In suka ce maka one, yana nufin bayan wannan wanda ka siya na farko, ka sa domain ɗaya, website ɗaya kenan. Duk domain ɗaya na sa website. To za ka iya ƙara wani ko? In ka ƙara wani ya zama website. Subdomain, subdomain, me subdomain?
Yi bayani a kai. Muka ce subdomain wani domain ne wanda yake shi a karan kansa shi ma address ne na daban, amma yana liƙe a jikin wani, ko? Ku gane da aka ce ma sub, sub yana nufin wani ɓangare na kimiyya. To idan muka ce muna da domain ɗin mu, a misali hausatutorials.com.ng shine main domain ɗin. To za mu iya creating wani domain mu sa masa ne, sai mu sa English ko dot hausa tutorials.com.ng. Ainihin main domain ɗin shine ne hausatutorials.com.ng, amma an samu wani sub a jikinsa. To ƙarin nan da aka yi masa yasa za mu iya creating website daban mu sa masa da sunan wannan. In ka zo ka sa hausatutorial.com, zai kai ka wani. In ka zo ka sa english.hausatutorial.com, zai kai ka wani website ɗin daban, amma yana liƙe shi ne. Kamar misali yanzu in ka zo Google ka ce mail.google.com, kun ga yadda yake? Ainihin domain ɗin shine ne google.com. Kamfani ne guda ɗaya, amma yana da ɓangarori daban-daban daban-daban. Sai suka yi masa kowane ɓangare su mai subdomain. Mail subdomain ne. Kaga an kawo ka mail.google.com, zai kai ka ina? Inda aka buɗe email, ko? In ka zo ka ce me search, in ga ya kawo mu wajen email, ko? Na zo na sa search.google.com, ko? Ya zai kai ni search, ko? Haka ne ke ko .google.com. Yawa, zai kai ni wajen searching, ko? Ina son binciko wani abu. Na zo na sa drive, ko? Suna da Google Drive, ko? drive.google.com zai kai ni inda zan ajiye wani abu. Website suna ba ɗan space na 15 gig inda aka dinga ajiye abubuwan ka. Kun gane ko? Saboda haka suna da subdomain, subdomain, subdomain iri iri daban-daban. Kun gane ko? Sai email account, wannan na tsallake shi. Kun gane ko? Email account, idan creating email, yanzu ban creating ɗin kore ba, kun gani ko? Zero. Ina sai yanzu zan shiga creating email, amma zai zo da ni JCC College, zai zama @jcccollege.com.ng ko at ne hannu ɗaya da com da dai domain ɗin mu zai, ba wai da Google ba, ba wai da Yahoo. Yahoo wani kamfani ne. To wannan ne ina ga su ya kamata mu riƙe. Akwai, bari mu bayani akan forward, domain forwarding. Me domain forwarding? Su ina da domain guda biyu, amma ina son da kai ina da kai ni dukiya. Misali yanzu ina son buɗe email ɗina a Google, ko? A Google zan iya zuwa in ce ni mail.google.com, na zai kai ni email, ko? Sai ya kawo email ɗina. Ko kuma zan ce ni gmail.com. Wannan domain ne daban haka Google suke da shi, sunan shi ne gmail.com, amma ina zai kai ni? Guri ɗaya da inda mutum ya kai ni gmail.com ka san, amma ina ya kawo mu? Ya kawo mu mail.google.com. Website ne, amma yana da domain guda biyu. Ba ni ko? Ainihin domain ɗin shine mail.google.com, shine gurin da aka zo ka buɗe ne. Yanzu abin da nake so mu nuna mana na ƙarshe shine idan ka shigo domain ɗin, idan ka shigo hosting ko inda za ka shiga ka sa website, kafin ka sa website ɗin sai ka ƙara add on domain. Shi ne wannan domain ɗin da ka siya wanda kake son ka ɗora website a kai, sai ka shiga add on domain ka ƙara shi, sannan za ka yi ɗora mai website. Ba sani ko kun gane. A lokacin da na sai website ɗin, na yi sai website ɗin da wannan domain ɗin, ko hannu ɗaya .com. Idan na je sa website, shi kaɗai kawai zan yi. Kun gane ko? Duk da na sa wannan DNS ɗin ya yi linking ɗin, yes, sun yi linking, amma sai na zo add on domain. Kun gane ko? Nan gurin da aka ce already na sa guda shida, sai na zo bi add on domain, ko? In saka wannan Hausa Tutorials, sannan ne zan iya ɗora mai website.
Gani? To yanzu shi za mu sai mu tashi, kun gane? To yanzu ta yaya add on domain? Za ka iya shiga ta nan ko kuma ka zo ƙarƙashin nan. Duk waɗansu abubuwa ne wanda ya kamata a san su, amma sai a hankali. Za su ko file manager. To ƙarƙashin files, ba ƙarƙashin files za mu je ba, za mu je ƙarƙashin ne ga database ko za mu je ƙarƙashin domains. A nan ne za mu sami, mun shiga nan za mu ga domain ɗin da suke kai already. Subdomain, za mu create ne subdomain ko za mu kawo mu ce exam.kcccollege.com, ko kuma mai add on domain, za mu ƙara wani sabon domain ɗin mu a kai. Nan za mu shiga, zai tambaye mu ko ga shi ya gaya mana, an add-on domain is an additional domain that the system store as a subdomain of your main site. Use add-on domain to host additional domain of your account. To sai mu zo nan mu ce me muke so mu saka. Sai mu ce me za mu sai mu hausatutorials.com.ng ko haka ne? To muna sa wannan, shi da kansa zai create ne wannan. Kun gane ko? Sai mu je ƙasa, zai ba mu gurin da mu aje abubuwa. Kana da website, to zai na create folder. Kun gane ko? Ko wani website zai mana create folder. To wannan ya mana already muka yi wannan, da zai mana create folder da wannan suna inda mu saka duk wani file na wannan website. Sai nan kasa ya ce create a FTP account associated with this add-on domain. FTF account shine kana son ka ɗora wani abu a kan website ɗin ko za ka iya zuwa ka shiga ta nan, ka buɗe control panel, ka shiga ka je ka ɗora. Misali kana son ka ɗora wani bidiyo ko audio, ka shiga ta nan. Ko kuma akwai wani account da aka buɗe mai suna mai FTP, ka ba da sunan abin, za ka iya shiga ta wani hanya daban, ba sai ka zo kan control panel ba. Kawai sai dai za ka sa mai password da ne suna. In ka sa sunan, ga wannan sunan da shi za ka amfani, ka sa password, zai check mai gani in ya yi, zai baka dama ka sa da aka yi. Amma yanzu ba za mu create ita ba, yanzu za mu daga baya ne, gane ko? So na dai yanzu mu create ɗin mu add domain, sai mu ce ni add ko kawai da mun sa domain ɗin za mu ce ni add domain. Sai mu click ne. In ya yi add, zai kawo mana success page. Yanzu ya ce ni the add-on has been what? Created ko? Yanzu ya mana create. Yanzu mun koma back inda muka fito, muka zo nan ƙasa ko za mu gan shi, gashi nan ko Hausa tutorial.com ya shiga ba ni ko? To yanzu wannan shine yadda ake yi ƙarin add-on. In ka kawo wani host, wani domain daban wanda ba a nan yake ba, a nan ka siye shi ba, sai ka shiga nan kayan add-on domain, sannan ne za ka iya ɗora mai website. Saboda haka yanzu nan za mu tsaya, sai mu log out. Duk lokacin da aka fita a gama komai, za ka je saman control panel ka ce ne log out. Sai kuma next class mun zo za mu ga yadda ake ɗora website kan domain, kun gane ko?